Masu saurare, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Inda mai sauraro, a yanzu haka dangane da batutuwan da suke kewaye social media akan maganganu da ake akan jarumi Adam A. Zango da Nafisa Abdullahi. A yanzu haka to jarumi Adam A. Zango ya fito ya yi magana dangane da zargin da ake yi wai a shekarun baya a tsakanin alaƙarsa da jaruma Nafisa Abdullahi ya taɓa yi mata ciki. Inda a yanzu haka tabbas Adam A. Zango ya fito ya yi magana akan wannan batu, wanda sanin kanku ne cewa zai yi wuya kaga duk wani abu da zai taso a masana'antar Kannywood abu mara kyau sai kaga an alaƙanta shi da jarumi Adam A. Zango, kasancewar 'yan masana'antar Kannywood sun gane cewa jarumi Adam A. Zango na daban ne a cikinsu. Amma a yanzu haka ka gyara zama ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu da muke tafe da shi a yanzu haka domin jin gaskiyar abin da ya faru daga bakin shi jarumi Adam A. Zango ɗin. Amma kafin nan, za mu so idan har wannan shine farkon fara zuwan ku wannan tasha mai albarka, muna roƙon ku da ku dangwala mana alamar subscribing, sannan kuma alamar ƙararrawar sanarwa domin ci gaba da samun bidiyoyinmu waɗanda za mu dinga kawo muku a koda yaushe. Sannan kuma kada ku manta ku yi mana liking a ƙasan bidiyon namu, sannan kuma ku mana comment domin jin ra'ayinku dangane da wannan zargi da ake wa jarumi Adam A. Zango, inda a yanzu haka ya fito ya wanke kansa. Idan ba ku manta ba, jarumi Adam A. Zango ya taɓa so jaruma a Nafisa Abdullahi, inda har ya so ya aure ta. Sun yi soyayya matsananciya a tsakaninsu. Ba ma iya Nafisa Abdullahi ce jaruma ta farko da Adam A. Zango ya so ya aure ta ba a masana'antar Kannywood, kamar jaruma Nafisa Abdullahi da kuma jaruma Fati Washa. Sannan kuma ya yi soyayya da Maryam Ab Yola, ita ce kawai wacce ya aura a cikin jaruman fina-finan da suke harkar fim a tare. Ba ma wannan ba, za mu ce muku jaruma Nafisa Abdullahi akan abin da ake tunani, wannan abu ya somo ne tun lokacin da jaruma Nafisa Abdullahi ta fito ta yi wani tsokaci akan aure, inda take cewa babu amfanin aure ga 'ya mace, domin aure yana lalata rayuwar 'ya'ya mata ne. A yanda ta fito ta faɗi wannan magana, inda social media ta yi ca a kanta, aka fara zaginta, ana cece kuce akan abubuwan da ta faɗa, wanda sanin kanku ne cewa jaruma Nafisa Abdullahi ta nuna a idon duniya cewa babu ilimi fa a tattare da ita, ballantana ilimin addini, domin duk waɗannan maganganun da ta faɗa ta yi suka ne, kuma Annabi ma ya ce ku yi aure domin ku hayayyafa, domin sanin kanku ne cewa aure yana da kima da daraja. To amma ita kuma haka ta fito ta soke wannan maganar ta aure akan cewa mafi yawancin mata suna shan wahala ne, inda take cewa ita ba ma za ta yi auren ba. Wannan dalilin ne yasa ta tsana dukkanin maza, inda malamai da dama sun fito sun yi tsokaci a kanta, suna ganin cewa wannan magana da ta yi fa kawai ta yi ne domin ta soki iyayenta da suka haife ta, domin wannan ta nuna iyayenta butulci da suka haife ta ne. Domin sanin kanku ne cewa har yanzu dai mutane da dama sai tono asirin jaruma Nafisa Abdullahi suke akan maganganun da take faɗowa. Tun ba yau ba ta taɓa faɗa a social media cewa ita fa namiji bai isa da ita ba, ko da ya aure ta ba zai hana ta yin abubuwan da ya kamata ta yi a cikin rayuwarta ba. Tun daga nan ta nuna wa idon duniya cewa ita fa ba za a iya aurenta ba. Wannan hakan ne yasa wasu suke ganin cewa bari su fito su tofa albarkacin bakinsu akan wannan batu. Amma dai idan muka je ga jarumi shi Adam A. Zango ɗin, sanin kanku ne cewa jarumi Adam A. Zango ba shi da wata matsala ga baki ɗayansa, domin jarumai mata da dama ya ɗaukaka su, musamman ko kuma ce ta sanadiyarsa sun ɗaukaka, domin Allah ne mai ɗaukaka mutane. Idan ba ku gane ba, za mu iya ce muku jarumi Adam A. Zango ya yi fina-finai da dama da Nafisa Abdullahi, kamar yadda idan muka zo muku fim ɗin Akasi, sannan kuma muka zo muku fim ɗin Abban Sadiq, sannan dai ga dai fina-finai ne da dama inda suka yi da jaruma Nafisa Abdullahi. Haka zalika sauran jarumai da dama ma ya yi fina-finai da su a masana'antar Kannywood ɗin. A yanzu haka dai bari mu sa muku wani tsokaci da Sheikh Alƙali Salihu Zaria ya yi akan wannan magana da jaruma Nafisa Abdullahi ta yi, domin na tabbatar da cewa idan kun tsaya kun saurara za ku gane wannan magana ta Alƙali Salihu Zaria gaskiya ne. Da dama sanin kanku ne cewa tun da ya kasance cewa Rahama Sadau ta.
Ta fito ta yi aure, ta daina abubuwan da take yi. Ya kamata jarumai ma su gane wannan al'amarin, su dawo su yi aure, musamman abin da Nafisa Abdullahi take yi, inda jarumai da dama suna yabawa, ko kuma ce mutane da dama suna yabawa jaruma Fati Washa. Ita ce jaruma ta farko da ba a taɓa fitowa social media an soke ta daga wasu abubuwan, daga wasu ɓangare zuwa wasu ɓangaren ba. Amma dai a yanzu haka dai ga cikakken bidiyon nan dai ku kalla.
Wata sabuwar iska ta zo ce condemning ɗin aure, sai ku zo ku yi ca a kanta. A ca kan kan ne. Ai duk wanda kaga tana suka aure, uwarta da ubanta ta kunyata, ta kunyata mamarsu ce, ta kunyata babansu.
Na'am.
Ai shege ba zai iya fitowa yi magana da ce ba. Shegiya wacce ba ta da uba, ai ba ta da fuskar da za ta iya kallon mu ta zo duniya ce mana wannan maganar. Wallahi ba wannan shegen, ba wannan shegiyar. To amma in ka ji gangami da labari, alarma da ka ji gangami da labari.
Gaskiya.
Da labari. Ɗan sunna, ɗan sunna kai ba zai soki aure ba. Annabi ya ce wanda duk bai aure ba, wanda bai kwaɗaita da sunna ta ba, ba ni ba shi. To me zai tada mana da hankali? Wallahi mu matsalar insecurity ta fi maganar rashin aurenki, tsinanniya.
Ƙwarai da gaske. Da ƙara tsine mata.
Yar iska. Wallahi tallahi mu damuwanmu na rashin zaman lafiyar ƙasar nan. To ta iska nawa ce take?
Ɗan shila tsinannu.
Ɗan shila tsinannu na duniya ga baki ɗaya, gogaggun famfararrun ƙwanƙwalacin 'yan iskan duniya, alfahari suke da aure.
Ƙwarai da gaske.
Waɗannan kafiran su tara, ba wanda bai da mata. To balantana ke fallan tsinanniya. Bush ɗin nan fa duk kafircinsa da matarsa.
Ƙwarai.
George Bush ɗin nan fa da matarsa. Tony Blair da matarsa. Anthony Zilli da matarsa. Jastro da matarsa. Sharon da matarsa. Benjamin Netanyahu da matarsa. Chinipik da matarsa. Condoleezza Rice da mijinta. Condoleezza Rice da mijinta. Eh, sarauniyar Ingila Queen Elizabeth da mijinta. Ta sai ke sabuwar tsinanniya.
Tsinannun mai aure suke yi.
Tsinannin ma auren suke. Wallahi ku rufe babunta. An turo ta ne ta kau da hankulanmu. Mu bar maganan tsaro, wallahi ba za mu daina ba sai ran da aka samu tsaron.